Wannan attakasur bai taƙaita iya ɓangaren dukiya ba, a'a, ya shiga cikin ragowar ɓangarorin ababe na rayuwa. Kamar mutum ya zanto yana ƙoƙarin wato ainihin takara da ainihin taƙaba da wajen cewa yana neman suna sai ya fi wane tara jama'a, kamar yadda yake faruwa ga da yawa daga cikin waɗanda ake kira da malamai du'at, masu wa'azi, saboda mafiya yawa yanzu waɗanda ake su du'at ne siyasiyun, masu wa'azi ne 'yan siyasa. Da haka sai zanto da masu burin su tara mutane, tara mutane, a ce yau wajen wa'azi na wani ai yana ɗiban mutane, ana kabbara, ana ruɗu, ana hayaniya. Buri shine a ce wajen karatunsa ya fi tara mutane akan na wani. Damuwarsa a ce wajen karatunsa babu mutane, ba wai damuwarsa a ce yana yin karatun ba daidai ba, domin abin farin ciki, abin nema a ce kana fassara littafin Allah subhanahu wataala bisa daidai, bisa ilimi. Wannan shine ma'auni wajen Allah subhanahu wataala, shine ma'auni wajen manzon sa, shine ma'auni kuma wajen malamai nagartattu na Allah. To amma sai aka juya abin, sai zanta ma ma'aunin daraja wajen su waɗannan 'yan kasuwa, 'yan acaba, malamai, shine yaya sunanka yake, sunanka ya kai wuri kaza, kana tara mutane da yawa wajen karatunka, to wannan shine alamar cewa kai babban malami, lalle kai abokin tafiya, ko da kuwa kai kafi kowa jahilci. Shi yasa a sakamakon wannan jahilai da yawa sun naɗa kansu, kuma jahilai sun naɗa su a matsayin cewa su malamai ne, kuma sun yadda, kuma suna tafiya cikin wannan ɓarna, saboda ruɗuwa da yawan mutane suke tsayawa a gabansu, da yawan mutane da suke taruwa a gaban suna sauraron su. Wannan kuma ba shi ba ne ma'auni. Inda shine ma'aunin cewa Allah ya yarda da kai ko Allah ya karɓi ayyukanka, to ashe kaga da masu harkar ball, ƙwallo, da kenan sun fika matsayi wajen Allah kenan, da ƴan rawa da ƴan waƙa, mun gane ba, da sun fika matsayi wajen Allah, da ƴan kaza, ƴan siyasa masu neman ƙuri'a da su fika matsayi wajen Allah, domin sun fika tara waɗannan mutane, sun fika tara mutane. Ashe ba shi ba ne ma'auni. Ma'auni shine ilimi, tataccen ilimi, da kuma ainihin aiki da ilimi din, wato shine tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ma'auni. Ko da kuwa mutum biyu ne suke zama a gabanka, mutukar suna fahimtar abin da kake isarwa na saƙon Allah, wannan ya isa. Wannan mutum biyun sai su zama dalilin shiriwar dubunnan mutane, saboda abin da yake gaya musu suna fahimta kuma suna aiki da shi. Manzo Allah kuma ya faɗa hadisi cikin Sahih Bukhari cewa wallahi mutum ɗaya Allah ya shiryar da shi dalilin ka ya fi maka alkhairi sama da jajaye raƙuma, wato ya maka alkhairi sama da ɗauko jirage da manya-manyan motoci a baka. Wannan ya fi maka alkhairi ta fuskar ladan da zaka samu wajen Allah subhanahu wataala. To abin da yake faruwa aka samu haka akai, wato ainihin ababe na guda uku. Abu na farko shine adamul ikhlas, rashin ikhlas, rashin yi don Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya bayu da yawa daga cikin masu wa'azi na wannan zamani da masu shine ƙoƙarin ya za a yi in tara mutane. Shi yasa za ka ga wani shifa fituka ke ko ta yaya sai an sa karatunsa a gidan rediyo, sai an sa a gidan TV, ya buga wa Alhaji wani waya, ya nemi ɗan siyasa wani ya ce a yi ƙoƙari a sa karatun, in ma abin ya gagara ya ci bashi, shi ya sa karatunsa da kansa. Ƙarshe su zo suna rigima da gidan rediyo ana bin sa bashi, ya ce to zan biya in mun ɗau albashi, ko zan biya in na samu kaza, yau ya ba da kaza, ƙarshe ne su za masa Allah ya sa garbuwa. To abin da yake faruwa kenan saboda neman suna. Kuma idan ka ji karatun sai ka ji karatun wani bahagon karatu, babu wani abu na ilimi, nagartaccen ilimi cikin karatun, kamar yadda babu tsoron Allah. Dama inda da tsoron Allah ai ba zai ma kai kansa zuwa ga wannan matsayin ba, asalan tafsirin ma ba zai yi ba, balle ya ce har sai an sa tafsirinsa a gidan wato radio. Adamul ikhlas. Sannan abu na biyu shine adamul ilmi sahih ar-rasikh al-mabni ala al-kitabi was sunnah bi fahmi as-salaf as-salih. Wato rashin ilimi, ingantaccen ilimi, tabbataccen ilimi wanda yake ginanne kan littafin Allah, kan sunnar manzo Allah, bisa fahimtar magabata na ƙwarai.
Saboda ba shi da ilimi tatacce, sai ya ganin wannan kwabar da yake ilimi ne, wannan hayaniyar da yake ilimi ne, saboda jahilai sun naɗa shi cewa malami ne, kuma saboda bai san me ilimin ba shi ma sai ya da wannan naɗin. Wasu kuma su da kansu kan naɗa kansu, saboda suna gani ana gayyata su lacca gari kaza, suna kuɗubar juma'a, suna shiga gidan rediyo, suna shiga gidan TV, in za su yi lacca jama'a suna taruwa, sai suka rudu, suke ganin cewa su ma sun zama manyan malamai. Kuma su ake kira da manyan malamai, bacin kuma su ne mafiya jahilci cikin mutane, saboda sai daga sun naɗa kansu. To wannan kenan abu na biyu. Sannan abu na uku shine al-ightiraru bishuhrati waz-zuhur, buruduwa da cewa an san ni na shahara, ana gayyata ta gari kaza, ina lacca ana taruwa, ina kaza. To wannan sai yake kawo waɗannan abubuwa, sai ga mutum ba zai iya zuwa ya koyi ilimi ba wajen wanda ya fi shi, sai ga ƙarshe ma duk wanda ya fi shi ilimi to ainihin faɗa yake shi. Ko kuma a'a, duk wanda ya fi shi ilimi mutukar bai samu wannan shuhurar ba irin tasa, to sai ga ba wani abin lura ba ne shi a wurinsa, ba wani abin girmamawa ba ne, saboda ba shi da shuhura. Amma inda yana da shuhura, ko da kuwa shine mafi jahilci mutane, to shi shine babban malami. Wanda su magabata kuwa ba haka suke ba. Abinda suke lura da shine shuhratul ilm, wa yake da ilimi, wa ya san me yake. Al-imam Abu Abdullah Malik bin Anas, kamar yadda al-Fasawi ya fita al-Karansa al-Ma'rifa wa tarikh bi isnad hasan, yake ta na riski mutum ɗaya ɗaya a Madina har 70, dukkanin su sun shahara ana ce musu malamai, amma ba na karɓar ilimi a wurinsu har sai az-Zuhri ya zo, Muhammad bin Muslim bin Shihab bin Zuhri daga Ash-Sham. Haka Abu Zinasi ma ya faɗa a muqaddima ta Sahih Muslim bi isnadin hasan, yake cewa na riski mutum 100 a Madina, dukkaninsu sun shahara ana ce musu malamai, kuma inda za ka ba wa ɗayansu amana ta dukiya, to za ka samu zai tsare maka wannan amana. To mu ko ne yanzu inda za ka bayar da an samu matsala. Ya ce amma ba su cancanta a karɓi ilimi a wurinsu, amma sun shahara ana cewa malam wani Allah shiga wata malam, amma saboda ba ahalin a karɓi ilimin ba. Shi yasa Muhammad Sirin yake faɗa kamar yadda yake mukaddima ta Sahih Muslim da Kitabul Ilm na Abu Isa at-Tirmidhi, yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Lalle wannan fa ilimi addini, domin da shi ake yin addinin, ake bautawa Allah subhanahu wataala. Ku duba ku ga wajen wa za ku karɓi addini. Haka Imam Malik shi ma ya faɗa kamar yadda Ar-Ramahurmuzi ya faɗa cikin Al-Muhaddis al-Fasil. To dole ƴan uwa sai mun kula da wannan, mu gane waɗanda za mu saurara, mu gane suwaye masu ilimi tataccen ilimi na gaskiya, suwaye kuma ƴan hayaniya, ƴan ruɗu, ƴan kabu-kabu, ƴan acaba. Yi mamakin yawan sun yawaita a wannan zamani. Shi yasa gashi ana da'awar ana kaza, amma babu komi. Za ka sami mutum yana kiran a zo a taimaka, a agaza, a tallafa addini a matsayinsa na mai wa'azi, amma za ki tarda cewa yana da gida a wuri kaza, ya gina gida a wuri kaza, yana da mota iri kaza, yana da abin hawa iri kaza, yana da kaza. To amma kuma a ɓangaren da yake masallaci yana buƙatar tallafi, ko makaranta tana buƙatar agaji, ko kaza yana buƙatar, amma babu, saboda ba addini ba ne kansa. Da haka duk abin da ya zo aljihunsa ba zai tafi aljihun addini ba, duk abin da ya zo kansa ba zai tafi zuwa ga addini ba. Shi yasa ba su da alaka sai kullum ƙoƙarin kusantar 'yan duniya. Daban alama ce ta taɓa malaman da suke lalatattu, kullum bin 'yan siyasa, bin masu mulki, bin masu kuɗi, ana musu fadanci, ana musu bambaɗanci da sunan malinta. To su ma masu kuɗin da 'yan siyasar, inda da gaske suke suna da manufa mai kyau, za su gane cewa waɗannan makareta ne, maha'inta ne, ƙarya suke, ba su san addini ba, kuma haka su. To amma tun da lokaci ne wanda muke zaune na harshen ka jarinka, wanda ya fi iya surutu, ya fi iya hayaniya, to fa shi ne abin faɗa. Wanda kuma ba shi da wannan, to shi ba abin faɗa ba ne, ba abin lura ba ne. Wannan kaga masifa ce babba wanda manzo Allah ya faɗa hadisin Abdullah bin Amr bin Al-As cikin Sahih Bukhari Sahih Muslim, cewa Allah bai karɓan ilimi bayan ya riga ya ba da shi, sai dai Allah yakan karɓi ilimi ta fuskar karɓar malamai, har ya zanto Allah bai bar wani wanda zai amsa sunan cewa shi malami ba ne, sai dai mutane su riƙi wasu jahilai a matsayin cewa malamai ne, su mai da su shugabanninsu na addini. Da haka a yi musu fatawa, a tambaye su kan addini, su ba da fatawa ba bisa ilimi ba, sun bata sun batar. Shine al-Hafiz cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan hadisi ya ce to cikin wannan hadisi akwai kadaitarwa game da haddace ilimi.
Domin da haka ce ilimi ne ake zama malami. Sannan kuma akwai tsoratarwa game da shugabantar da jahilai, a mai da jahilai a ce kuma su ne malamai na addini, kamar yadda yake faruwa a yanzu. To duk wannan yana daga ciki na alhakumut takasur. Sannan yana daga cikin alhakumut takasur shagaltuwa da ƙoƙarin tara wato ainihin littattafai, ba wai don a karanta ba, kawai don ci na buwa ne yawan littafi, na buwa ne littattafai. Amma littafi dan ka siya ka karanta ka gane addinin Allah, wannan abu ne wanda yake wajibi, dole ne. Amma zan tosiya a matsayin ado, a matsayin kwalliya, a matsayin cewa wane yana da littafi kaza ni ma sai na siya, ba wai a matsayin ka karanta ka gane addinin Allah ba, shi ma wannan ya shiga cikin alhakumut takasu. Haka tara motoci na hawa, tara gidaje barkatai na zama, bacin gida ɗaya biyu ya ishe ka, amma sai ka tara, kana da gida kaza can, kana da gida kaza can, kana da gida kaza can, kana da mota ta hawa iri kaza, kana da mota ta hawa iri kaza, kana da mota ta hawa iri kaza. Dole yana daga cikin mai attakasu. Haka wajen abin da ya shafi sutura, mutum ya tara kaya 100, 300, 400, wani kayan ba sai shekara uku bai zo kansu, ga mabukata kuma suna buƙata. Haka abin da ya shafi takalma, haka hula, haka agogo, wani sai ka samu fa yana da jakata agogo, mun gane ba, yana da ɗaki na takalmi. Haka to duk wannan ya shiga cikin wannan. Da haka mu ji tsoron Allah, shine alhakumut takasu. Sai Allah ce hatta zurtumul maqabir, hatta kai kun ziyarci wato ainihin makabartu. Al-maqabir jam'u maqabura, maqabara lugatan. Zaki iya cewa al-maqaburatu, zaki cewa al-maqabaratu, duk da dai wato ainihin makabartu, mutuwa ta zo muku, kuka samu kanku a cikin kabari. To a nan ne al-imam Abu Ja'far Muhammad bin Jarir al-Tabari rahimahullah, wanda ya rasu 310, cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, yake cewa cikin wannan akwai dalili da yake nuna ingancin azabar kabari, cewa lalle azabar kabari akwai ta, wato ainihin gaskiya ne, ta yadda Allah ya ce har sai kun ziyarci makabartu, sannan kuma ce lalle za ku sani. Wannan nuni ne akan cewa za su fuskanci azaba. Ya zo daga Ali bin Abi Talib a cikin Jami'ul Tirmizi da Jami'ul Bayan an Ta'wil al-Qur'an, ya ce mun kasance muna kwangwabakon baya game da azabar kabari har sai da Allah ya saukar da wannan aya. To amma bai inganta ba, da'ifi isnad ne, bai tabbata ba, amma dai ma'anarsa tana ƙara fito da wato ainihin aya. Lalle azabar kabari gaskiya ne, akwai ta, sabanin wanda suke kore wato ainihin azabar kabari, a su ne irin su al-khawarij da al-mu'tazila da kuma ragowar yan bid'a da suka biyo bayan su irin al-aqlaniyun. Mun gane ba, lalle akwai azabar kabari, Allah ya tabbatar da wannan. Kamar yadda Allah yake cewa annaru yuqraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala.